أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. ‘Yan uwa masu bibiya da kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddara haɗuwar mu wannan dare, daren Asabar, yinin Juma'a, wanda yake 29 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1446 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan 11 shekara ta 2024 na miladiyar Isa alaihi salam, wadda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, Masjidu Tauba, da ke nan Isa Yuguda Guest House a cikin garin Bauchi, don ci gaba da wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda a yau za mu tashi akan majalisi na 76 a jerin majalis da muka gabatar. Kuma muna nan a cikin sura ta biyu, Suratul Baqara, a jerin surorin Alkur'ani daga sama. Muna cikin aya ta 52, ko haka ne? Wa idh wa'adna thumma afawna ankum min ba'di dhalik, ko? Kuma kamar yadda muka saba, mai karatu zai karanta mana, sai mu ci gaba da bayani na abin da ya sawwaka game da waɗannan ayoyi, kafin daga baya mu zo mu karanta tafsirin waɗannan ayoyi a littafin da muke amfani da shi na tafsiri, wato Taisiru Karimin Rahman fi Tafsiri Kalamil Mannan na Sheikhul Islam Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Saboda haka mai karatu zai karanta mana ayoyi guda biyu, wanda su ne thumma afauna ankum min ba'di dhalik la'allakum tashkurun da wadda take biye mata. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Na'am. To, kamar dai yadda muke ci gaba da waɗannan ayoyi waɗanda suke bayani akan ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Banu Isra'ila, yake tunatar da jikokinsu wadda suka rayu har zuwa lokacin Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, kuma ya zama tunatarwa ga dukkan al'umma da Allah zai mata wani ni'ima, ita ma ta tsaya wajen gode wa Allah akan wannan ni'imar. Wanda wannan bayanai duka akan Banu Isra'ila ne, wanda za mu lura kafin mu ci gaba da bayani akan waɗannan ayoyi guda biyu da aka karanta, ba a mana bayani akan shi Fir'auna kafin Allah ya halakar da shi. Shin sai da Allah ya tsayar masa da hujja, ko dai kawai Allah ya halakar da shi ne ba tare da an masa wa'azi, an masa gargaɗi duk abin da ya kuma me ya yi? Shin iya abin da ya Banu Isra'ila ne laifin Fir'auna? Cewa najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yudabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Shin iya abin da Fir'auna yayi kenan Allah ya halaka shi? A'a, tunda wannan fage ba na tattaunawa akan barna da.
Da laifin Fir'auna da hujjojin da Allah ya tsayar masa kafin ya kama shi. A'a, a nan ana bayani ne kawai game da ni'imomin da Allah ya yi wa Banu Isra'ila. Wanda la shakka duk a wannan lokaci an hallaka Fir'auna, ba a riga an ba Annabi Musa mai Attaura ba. Saboda an turo shi zuwa ga Banu Isra'ila da Attaura. To, amma Allah ya ba shi annabta da manzanci kafin ya ba shi Attaura. Tunda ya tura shi cewa ya tafi gurin wa? Gurin Fir'auna. Tare da wannan barna da Fir'auna yake yi, Allah bai hallaka shi kawai saboda wannan ba. A cikin wannan yanayi da yake wannan kisa, Allah ya fitar da Musa alaihi salam, wanda cikakken labari na wannan ya gudana a waɗansu surori na Alƙur'ani, wanda suka ɗauki kaso mafi girma na bayanin rayuwar Musa har rayuwarsa da Fir'auna, rayuwar Musa alaihi salam da Fir'auna, da abin da ya gudana har ya kai ga Allah ya shirya wannan hallaka Fir'auna da mutanensa. Wanda Fir'auna shi ya reni Annabi Musa. Allah ya ba mu labari, asali cikakken bayani ya fara cikin Suratul Qasas. A wannan yanayi na kisa da Fir'auna yake yi, aka haifi Annabi Musa alaihi salam. Mahaifiyar shi ta tsorata cewa za a kashe mata ɗa Musa alaihi salam. Amma Allah ya riga ya mata albishiri, ya gaya mata, ya tabbatar mata da cewa Musa ba za a kashe shi ba alaihi salam. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi. Muka yi wahayi wa mahaifiyar Annabi Musa, wahayi na ilhama. Ba ta zama annabiya ba don wannan wahayi da aka yi. Ba wai kawai don an yi wahayi, wanda aka yi wa wahayi ya zama annabi ba. Wannan fahimta ne na Ibn Hazm. Shi yana ganin da Maryam da mahaifiyar Annabi Musa su ma suna cikin annabawa. Saboda Allah ya ce auhaina. To, wa auha rabbuka ila nahli fa an ittakhidhi min aljibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. So daga wannan ilhama ne Allah ya mata cewa da ta haife shi, Allah ya ba ta lamunin cewa ta shayar da shi. Wala ta khafi wala tahzani. Kada ta ji tsoro, kada ta yi bakin ciki. Fa idza khifti alaihi. Amma idan baki natsu da abin da muka faɗa maki ba, wanda wannan yana faruwa da ni, yana faruwa da kai, yana faruwa da kowa. Ku duba, Allah ne ya bata wannan lamunin, amma akwai yanayin da mutum zai ji cewa idan ba ya yi kaza ba, ƙila abin da yake son ba zai fito ba. A ce maka in kana ambaton Allah, zikiri kawai, kar ka roke shi komai, zai biya maka buƙata. Sai ka ji kai, in ba ka faɗa wa Allah kana ɗan son kaza ɗin nan ba, kai fa ba za ka nutsuwa, ko ba haka ba? Kai dai kana son ka ce wa Allah, ni dai Allah ina son abu kaza ɗin nan. Kai ka san me kake so. To wannan sai ka faɗa, sai ka faɗa wa Allah. Amma tabbas idan kana ambaton Allah, kana yabon Allah, shi ya san don me kake yabonsa, wallahi zai biya maka buƙata. Amma wataƙila baka da natsuwa akan haka. Allah ya ce mata ki shayar da shi, amma me, ba dole ba ne. Fa idza khifti alaihi, idan kina jiye masa tsoron abin da zai biyo mutanen Fir'auna su gano, a zo a yanka maki ɗanki, tare da Allah ya lamunce mata wannan.
Fa alqihi fil yammi. A can cikin suratu Taha, Allah ya gaya mata ta sa shi a cikin akwati, sa'an nan ta je rafi ta jefa shi, ta jefar da shi a rafi. Fa alqihi fil yammi. In kin yi haka ma har yanzu ina ce wala ta khafi wala tahzani, kada ki tsorata kin jefar da shi, kada ki yi bakin cikin abin da zai biyo baya. Allah ya ce inna radduhu ilayki, ga bishara za mu dawo maki da shi, ke za ki shayar da shi ta hanyar maƙiyinkin nan, shi zai dawo da shi ya ce ya biya ki kuɗi kuma ki shayar da shi, kuma ɗanki ne. A Kasas wancan ba, amma wancan ai na cewa ya jefa cikin akwati a cikin suratul Taha ne, babu shi a cikin suratul Qasas. A'a, to ai ban ce maka a Taha nake ba, wancan na akwati nake ce maka a Taha yake. Yawwa, saboda haka wancan na kawo na akwati ne na Taha, amma wannan kissar a cikin Kasas take. Saboda haka ya ce mata za mu dawo da shi. Bayan mu dawo da shi kaɗai, a'a, wa ja'iluhu minal mursali. Ku duba ku ga abin da Allah ya mata. Kenan abin da Hausawa suke cewa duk zakaran da Allah ya nufe shi da cara, me zai faru? Ko ana muzuru ana shaho sai yayi. To wallahi haka rayuwa take. Duk yanda mutum yake kiyayya da kai, wallahi in Allah ya ce sai kayi, sai kayi. Wannan shine ka sallama wa al'amarin Allah, ka zauna lafiya. Saboda haka, haka ko ya faru. Ita dai bata gamsu ba, bata nutsu ba. Ta gamsu amma bata nutsu ba. Saboda haka sai ta ɗauki option na cewa ta jefar da shi ɗin. Ta jefar da shi, ruwan da ya haɗe Fir'auna shi kuma bai haɗe Annabi Musa ba, yana jinjirinsa. Kuma Allah ya kai shi inda mutanen gidan Fir'auna ne suka zo suka ɗauke shi, suka since shi, suka tafi da shi gida. Matan Fir'auna kenan, mutum zai iya zamowa kangararre, azzalimi, amma Allah ya bashi mace ta gari. Kar ka ɗauka duk wani ɗan iska wai iyalansa ‘yan iska ne su ma. Duk da abin da Fir'auna yake, duk da shugabancin da yake yi, wallahi matarsa mutumiyar kirki ce. Cikin matan da annabin Allah ya yabe su, ya ce masu cikakken hankali a cikin mata, wadda suka yi daidai da maza, to akwai matan Fir'auna a ciki. Tare da daula da shugabanci da me da take ciki, wannan bai yaudare ta ba. Aka kawo jinjiri, gashi an kawo shi. Abin da ta yi kawai, ta ce kada ku kashe shi, muna dab da mu amfana da shi, ko kuma mu riƙe shi a matsayin ɗa tun da ba mu da wani. Kaga a nan ta zama sanadiyyar me kenan. Ashe nan mace, yadda mata suke da ƙarfi, wannan abu ne sananne da hatta a Turanci akan ce me, every successful man behind what? There must be what? To a samu huɗu mana. Kaga zai successing sosai ko? In an ce guda ɗaya zai succeeding, to a samu huɗu a bayansa mana. Kaga ashe nan za a ci gaba sosai. Almuhim, kaga wannan mata ta iya gamsar da Fir'auna, ya gamsar da dukkan daular gaba ɗaya. Ce wannan ɗan ba za a kashe shi ba, za mu rene shi, za mu riƙe shi. Mahaifiyar shi tana can ta shiga damuwa, amma ta san Allah zai yi abin da mata alkawari. Ba abin da ke ciki a zuciyarta illa ɗanta. Wa asbaha fu'adu ummi Musa farigha, in kadat latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna Minal mu'minin. Saboda gaba ɗaya tunaninta da kominta ya cika da Musa alaihi salam. Tana dabma kaman ta fara sumbatu tana faɗa cewa ga abin da ya faru, amma Allah ya ce muka ɗaure zuciyarta ta inda ta riƙe abin ta ɓoye shi, saboda sirri yana da kyau musamman ga mace. Ta riƙe wannan. Sai kuma bayan ta yi da Allah ya shirya, akwai ‘yar uwan Annabi Musa, sai ta ce wa ‘yar uwan Annabi Musa, ita uwar ta ce ki bibiyi labarin wannan Musa da aka jefa shi a ruwa, ki bibiyi labarin ƙaninkin nan ki ga me yake. Wa qalat li ukhtihi qussihi, ki bibiyi al'amarinsa. Fa basurat bihi an junubin wa hum la yash'urun. Sai ta ga can ruwa ya aje shi a gefe, ba su san alaƙarta da shi ba, har suka ɗauke shi. Allah kuma ya shirya wa haramna alaihi almaradi min qabl. An ɗauke shi, suna son sa, sun yadda za su raine shi, za su riƙe shi, zai musu amfani. Amma Allah da ya shirya haka sai suka kasa samu wa zai shayar da shi, ko nawa ko za a biya shi. Ƙarshe ‘yar uwar ta yi amfani, ta zamana ita ne ta je ta segunta musu cewa to me zai sa akwai wata mata. Wa harramna alaihi almaradi min qabl fa qalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum. Ta irin cewa to shin me kuke gani? Shawara, tunda yanzu an kasa samun wanda zai riƙe muku wannan ɗa, me kuke ganin a kai shi? Akwai waɗansu ma'abuta wani gida, kamar dai a ishara talakawa ne, me zai sa ba za ku kai shi gurin su shayar muku da shi ba? Suka yadda da wannan shawara. Kenan ashe hikima tana da muhimmanci. Ta yi amfani da hikima a nan, ba ta zo tana me ta nuna ɗan uwanta ne, ƙaninta ne, kaza da kaza da kaza ba. A suka yadda. Faradadnahu ila ummi kai ta karra ainuha, sai muka maido da shi ga mahaifiyarsa don ta daɗa samun nutsuwa, ga kuɗi, ga ɗanta ne, za ta shayar da shi. Ta shayar da shi, ya girma a gidan Fir'auna, a abin nan, a ɗaukan nauyin Fir'auna ya girma. Ta yaye shi ya koma gidan Fir'auna. Wannan du Fir'auna yana mulkinsa, yana yin abin da yake yi. Shi kenan har Allah ya so abin nan ɗinsa. Wata rana ya shiga cikin gari da sassafe, sai ya tarar da faɗa ta kaure tsakanin ƙabilarsa da ƙabilan Fir'auna, Ƙibɗawa suna faɗa. Ɗan uwansa da ya gan shi sai ce, ka zo ka taya ni faɗa. Shikenan wannan ƙabilanci ya shigo ciki ba tare da binciken waye mai gaskiya ba. Shi kuma sai ce to shikenan. Fa wakazahu Musa. Musa mutum ne haka annabin Allah ya sifanta shi, ƙaƙƙarfa ne shi. One blow seven die. Kawai irin kawai ya ɗan ce to barin taya ka, ya ba shi bulo ɗaya kawai sai mutumin ka ya wuce. Faƙada alai. Yana dukansa da ya mutu, Annabi Musa ya yi nadama nan take. Qala hadha min amali shaytan. Wannan yana cikin aikin shaiɗan. Almuhim, wannan kisan da yayi, ya nemi Allah ya yafe masa, Allah ya yafe masa, sai ya wayi gari a cikin gari a cikin wani yanayi na takura da tashin hankali, har ɓuya yake. Yana cikin wannan hali ya sake samun waɗansu ma suna faɗa, sai ɗan ya nemi ya zo ya taimaka. Da ya tashi sai Wanda yake son ya taimaka wa ɗan uwansa ya ce, "Ok, kai fa Annabi Musa kana son ka zama maɓarnaci a bayan ƙasa, yanzu ka zama mai kisan mutane." To a nan yana cikin wannan yanayi, labari ya yaɗu cewa Annabi Musa ya kashe mutum. Me za a yi? Gwamnati za ta ɗauki mataki. Wanda a nan ne aikin SS da yake son ya kare musulunci mai tarbiyya, idan za a cutar da mutum ya gaya masa, ko kuma aikin kowa ga mutumin da ya san cewa mutumin kirki ne, in ana shirya masa wata wato munaƙisa da kuma wani abin da zai kai shi ga halaka. Kun ga a lokacin Fir'auna yake cin mulki, shi ke kama karya, ba wanda ya isa ya ja da shi da gwamnatinsa a lokacin. Sai aka samu cewa suna taro na ya za su su gama da Annabi Musa su kashe shi. Wani mutum ya sinkayi haka. Wa ja'a rajulun min aqsal madinati yas'a qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka aw yukhrijuk, liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Ya taho a guji da sauri ya zo ya samu Annabi Musa. Ce ka ji fa ana nan ana shiryawa. Kaga aikin ɗan majalisa. Ana zaman majalisa, ka san abin da ake shirya mutanenka, ka gaya musu. In abu ne da ya kamata a faɗakar da su, su ɗauki mataki tun da wuri. Sai cewa Annabi Musa, ni dai ba zan iya zuwa in kare ka ba, saboda da ni da kai duk za a iya kashe mu. Amma abin da zan iya yi, in yi abin da zan tseratar da kai, na fita daga gurin Allah. Shine ya zo ya samu Annabi Musa ya gaya masa cewa ana shirya kashe ka, saboda shawara ta ka gudu ka bar gari. Annabi Musa ya ce, ni annabi ne, ba zan fita ba? Saboda imanin sai ce shi ba zai gudu ba. Fa kharaja minha khaifan yataraqqab, yana a fake ya sulale ya bar gari. Bai tsaya ya ce kaza ba, ya je kuma yana roƙon Allah ya kai shi inda zai samu mai. Falamma tawajjaha tilqa'a Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawa'a as-sabil. Ya tafi ko ya je Madiyanan, ya je ya tarar da masu shayarwa, ya yi kaza, ya yi kaza dai, har abin da ya gudana ya gudana, ya zama na cewa ya je ya kama ƙodago, ba bara ya je ya kama. Ko da an neme shi haka, bayan annabi na ya roki Allah akan abin da Allah ya saukar masa, kuma aka tarar da waɗannan wanda a wannan ƙissar cakuɗuwa asali hatta a wancan addinin ba a san shi ba. Saboda waɗannan ‘ya'ya mata biyu da suke kiwo ba su je sun cakuɗu da waɗansu har suke neman su taimaka musu ba don su kare mutuncinsu. Amma yau a jami'a za ka ga yarinya ta manne wa namiji wani iyamiri don ta yi solving, ya solving mata a simple assignment. Amma waɗannan 'yan mata guda biyu ga bukatar su shayar da dabbobinsu ba za su iya ba, sun tattare dabbobin a gefe, mutane su zo su shayar da dabbobinsu su tafi, suna tattare dabbobinsu. Annabi Musa da kansa ya gani, wanda ba magana ce ta abin da mace me matsalar ku ce, a'a, ba mu son mu cakuɗa dabbobinmu da na mutane, kuma ba za mu iya shayar da dabbobinmu mu ɗiban masu ruwa mu shayar da su ba. Kuma dalili mu ɗin nan kuma mahaifinmu tsoho ne. Shikenan ba abin da ya gudana banda wannan, sai ya shayar musu kawai. Yana shayar musu ya tafi abinsa, ya ƙyale su, ya je ya zauna gindin inuwa yana gaya wa Allah matsalarsa. Su kuma da suka tafi, da shike ya masu abin alkhairi suka ba da labarinsa. Babansu sai ya turo cewa a je a kira shi ya zo a masa sakamakon abin da ya yi. Tahowan da take tahowa ce ta kasan kamilalliyar mutum.
Faja'at ihdahuma tamshi ala istihya'in qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Kawai abin da ta gaya masa kenan, ta juya. Haka ya zauna shekaru 10 da ya yi. Bayan shekaru 10 sai ya dawo. To a nan ne Allah yanzu zai turo shi gurin annabi, gurin Fir'auna. Kaga Fir'auna ya yi abin da ya yi. Annabi Musa bayan ya dawo ya je yana masa, sai ka koma Shu'ara, Araf, kasas ɗin kanta, abin da ya gudana. Ya can lokacin da Allah ya ce masa Ataha ya tafi gurin Fir'auna, bayan ya nuna masa ayoyi na cewa ya sa hannu a wadmum ilaika janahaka minar rahbi, ko ka sa hannunka a nan ko aljihunka, in ka fitar haske zai dinga haskawa. Haka saddaka in ka jefar da ita za ta zama cijiya. Duk waɗannan ayoyi bayan Allah ya bashi sai ya ce to ka tafi gurin Fir'auna, ka je ka masa wa'azi. A lokacin sai ya roki Allah, bayan ya zama annabi sai ya roki Allah. To a nan a cikin suratu Shu'ara, bayan Allah ya ce ya tafi gurin Fir'auna, sai ya koka wa Allah rauninsa na cewa wato yana da tsamin baki, saboda yana da matsala harcinsa, maganarsa ba ta fita da kyau. Saboda haka yana son Allah ya bashi wani wanda zai taimaka masa, baya son ya je ya yi wa'azi a ƙaryata shi. Sa'an nan yana gudun su tuna da abin da ya yi ya gudu na kisan da ya yi, su kashe shi. Kuma ya ayyana wa Allah cewa Allah, ina son ɗan uwana Haruna akhi, a cikin suratu Taha. Ka ayyana Harun ya zama zai taimaka mani wajen isar da wannan saƙon da ka bani, amma ba don mu yi barna mu haɗa ‘yan uwa da ‘yan uwa don mu cuci mutane ba. Kai nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira, don mu yi maka ibada ne, ba don mu cutar da al'umma ba. Saboda ka almuhim Allah ya masa wannan, ya tura shi. Suka koka lokacin da ya ce ku tafi gurin Fir'auna, suka ce Fir'auna kuma wannan wanda ya kowa tsoronsa yake ji, Allah mu tafi gurinsa, inna nakhafu an yafruta alaina aw an yatgha, muna gudun ya je ya take mu ko ya mana ba daɗi ko ya wulaƙanta. Allah a lokacin sai ce la ta khafa, kada ku ji tsoron komai, ni ne na ce ku tafi, ina tare da ku wajen ba ku goyon baya da kariya ta, ina ji ina ganin duk abin da zai gudana. Fa'tiyahu, ku tafi gurin Fir'auna din, amma kar ku je da Allah ne ya turo su, kar ku je masa da maganganu marasa daɗi, cikin lalama da maganganu na tausayi na tausasawa. Ku yi amfani da harce nami ba na tsauri ku zazzage shi ku ci mutuncinsa ba. A kula lahu qawlan layyinan, ku gaya masa magana mai taushi na rarrashi, ku tallata masa. Suka tallata masa, suka gaya masa maganganu. Allah ya san Fir'auna ba zai taɓa yin imani ba, ko ba zai taɓa shiga musulunci ba har ya mutu, zai mutu kafiri. Amma to me amfanin Allah ya ce ka je ka yi masa wa'azi? Na ɗaya, Fir'auna ya zamana shine jigo wajen tara wa Annabi Musa mutane.
Mutanen da shi Annabi Musa bai isa ya tara su a lokacin. Haka ne ko ba haka ba? Ya tafi gurinsa da Harun, ya bijirar masa, ya gorantawa. Ka san mutum
ألم نربك فينا وليدا.
shi fa ba zai kalli barnan da yake yi ba. Kaga Fir'auna abin da yake yi na barna. Bayan Musa ya masa wa'azi, alam nurabbika fina walidan, ba a nan muka rene ka a gidan nan ba, wala bifta fina min umrika sinin, ka zauna a nan shekara da shekaru,
وفعلت فعلتك التي
kai abin da kai na barna. Mutum nawa Annabi Musa ya kashe?
Mutum ɗaya.
Mutum ɗaya. Wa anta minal kafiri, alhali kai kana cikin kafirai sandararru, kangararru, marasa ji.
قال فعلتها إذا وأنا من
Annabi Musa ce, na yadda ban ƙaryata ba, na yi ne a lokacin ba na cikin shiriya, ban riga na shirya ba. Wa ana min ad-dallin, kafin shiriya ta zo mai.
لما خفت.
Wa ana min ad-dall fa farartu minkum, a lokacin na guje mu, na gudu kada ku yi me, kada ku kashe ni. Lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin. Da ya faɗi wannan sai ya ce wa Fir'auna, dan Allah akan wannan kake goranta mini na kashe mutum ɗaya?
تلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Ana batta bani Isra'ila, kal kuma bani Isra'ila ne gaba ɗaya ka bautar da su kake kashe su, amma baka ga ɓarnanka ba. Ni da na ɗauki mutum ya ɗauki ₦10 ka ce mai ɓarawo, kai kuma biliyoyi ka danne su, ba ka gani cewa kai sata kake yi a irin ƙasar tamun nan. Annabi Musa ya gaya masa, ce wannan shine abin da zaka goranta mu, ɗari ke ni da kai ɗan abin da na yi kashe mutum ɗaya, kai ko al'umma gaba ɗaya ka bautar da ita, kashe ta kake, yara yanka su kake yi. To haka maɓarnaci ke kallo. To kun ga dai an yi wa Fir'auna wa'azi, an ja hankalinsa, kuma rashin fito na fito ɗin ya ba da daman tattaunawa, saboda kaushi ga shugaba yakan sa ya sandare ya ɗauki matakai a kanka, ba za ka samu mashiga ba, saboda kar kana kallon shi shi kaɗai, akwai wanda suke kewaye da shi za su amfana da kai. Zai iya tara majalisa sai ce to ku zo ku ji wannan tattaunawa ɗin. Saboda haka da ya gaya masa wa tilka ni'matu tamuna ana batta bani Isra'il, sai ya to yanzu sai Fir'auna ya buɗe fagen tattaunawa, ya bar maganar mulki.
قال فرعون
Wa qala fir'aunu wa ma rabbul alamin. Qala fir'aunu wa ma rabbul, to kai Annabi Musa, wannan ubangijin halittun da kake ga waye shi? Waye ne ubangijin? Bayan ni dai shi Fir'auna yana cewa shi ne fa ubangijin su. A alama maɗaukaki gaba ɗaya. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san kuna da wani abin bauta koma bayana ba. Ya faɗi wannan, duk da haka Allah ya mai ya ɗaga masa, ya ba shi dama. To tattaunawa dai ta gudana, hujjoji, hujja na kara hujja, hujja na kara hujja, Annabi Musa ya fi ƙarfinsa a hujja. Ya ce wannan da aka aiko muku a matsayin manzo ya raina iyayenku, kakanni da iyayenku ya raina su. Ce ubangijin nan guda ɗaya da yake kira gare shi wai shine ubangijin iyayenku da ku gaba ɗaya. To nan ne da an ƙure mutum a hujja, to yanzu zaka ga ya fara zamowa mafaɗaci. In kaga mutum ya koma faɗa, to hujjarsa ta ƙare. Mulki zai nuna maka, kai har yanzu ja da ni kake yi, to zaka gani.
لئن اتخذت.
La in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin. To tunda dai haka ne, in kai yadda kace akwai wani Allah ba ni ba, to sai na kulle ka. Kaga nan mulki yanzu.
قال أولو جئتك بشيء مبين.
Saboda haka har yanzu Annabi Musa ya ce to shin duk da haka dai ko zan baka wata alaman da za ta tabbatar da cewa ni ɗin nan manzo ne daga gurin Allah?
قال فأت بآية
Fir'auna ya daɗa sauko ya ce to ka kawo alaman da za ta gwada. Haqiqun Ala alla aqula ala Allahi illa al-haq wa qad ji'tukum
بآية
ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل. قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين. Ya tara mutane, ya tara manyan fadawarsa, gwamnatinsa. Shi to in kana da wata aya ka kawo mu gani. Fa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin. Ya kawai haka da ya fito da hannunsa sai ga haske yana haska ko'ina. Wa alqa asahu, sandar da yake riƙe da ita ya jefar da ita, sai gashi ta juya macijiya. To ya yadda cewa yanzu ya gamsu mana. Ce okay, wannan sihirin kuma yanzu ka kawo mana, sihiri kake son ka yi mana, to wala na'tiyannaka bi sihrin mithlihi, saboda ka za mu zo maka da masu sihirin da suka ninka ka. Kun ga har yanzu dama ce Allah ya shirya masa saboda zai tara masa mutane. Amma a haka yanzu to tun da ka zo da wannan, yanzu bari a tara mana dukkan wannan kasattawa, ƙwararrun masu sihiri a tattaro su su kuma a ce wa mutane gari du za a taru rana kaza. Ya ce wa Annabi Musa, kai yaushe ma kake so? Ala mau'idukum yawmuz zinati wa yuhshara an-nasu duha. Ce ranan taron idin ku, ranan ka tara kowa da kowa a zo a kara. Annabi Musa bai isa ya tara waɗannan mutane. To haka za ka yi mu'amala da mutumin da zai taimaka maka ka cimma abin da kake so. Makiyinka, amma in ka yi amfani da shi sai ya maka amfani fiye da masoyinka.
إن الله لا يؤيد هذا
Ya tara, ya tara, ya tara, aka zo ranar. Annabi ai Fir'auna yana ganin ya ƙure kowa, duk wani wanda yake ji da shi. To wallahi in dai kana da gaskiya, kada ka yadda ka ji tsoron ƙarya. Duk wani bincike ka fito ka buga ƙirji, a tara, a je a kawo EFCC duk su binciki fayil ɗina. Akwai wanda zai buga wannan ƙirjin? With confidence Annabi Musa yake. Ka gama tara su, ce to suna zuwa, kafin su zo sai da suka ce Fir'auna, to yanzu idan muka ci menene namu? Sai ai in kuka ji galaba kan Annabi Musa, ku ne makusanta na hannun dama na. Shikenan Annabi Musa ya gaya mutane idan sun ci nasara sai a bi su. To an taru aka zo fagen inda za a yi wannan ƴar ƙuri. Kafin su fara suka ce, to Annabi Musa, kai za ka fara ko mu za mu fara? Mu mu fara namu ko kai za ka fara naka tukun? Ce a'a, ku da kuke tare da shugaba, bismillah. Shikenan kawai sai su jefa igiya, kawai sai ta juya. Rufa ido suka yi, rufa ido ne dama, ba gaskiya ba ne, ai mai sihiri ƙarya ne. Rufa ido suka yi, kawai sai a ga da sun jefa abu ya juya zama macijiya. Har Annabi Musa ya ɗan soma kaɗuwa, tsorata. Fa aujasa Musa khifatan Musa, ya ɗan tsorata. Kulna la takhaf innaka antal a'la. Allah ya tabbata ya ce kar ka kaɗu, kar ka tsorata, kai za ka ci nasara. Bayan sun gama, gashi nan sun jefa sihirinsu, kowa ya gani.
جاءوا بسحر عظيم.
Allah sai ya ce wa Annabi Musa, alqi asa fa idha hiya talqafu ma yafikun. Sai gashi nan ya jefa sandarsa ta juya katuwar macijiya, amma tana tafiya kamar ƴar ƙaramar macijiya. Ta je tana hahaɗiye abin da suka jefa, ta hahaɗiye shi duka. To kaga wato shi gaskiya in ya bayyana maka, duk faɗan da kai, duk wani shugaba da kai tare da shi, wallahi ka ji tsoron Allah ka sake shi. Sihirin nan ba irin alkawarin da Fir'auna bai musu ba, amma saboda imanin da ya ɗauke su a wannan lokaci, Annabi Musa bai taɓa musu wa'azi ba, amma saboda ƙarfin imani su kansu ba su san lokacin da suka faɗa suka yi sujada ba.
السحرة ساجدين.
Ulqiya aka ce, ulqiya kaman an ɗauke su ne, ƙarfin imanin ne ya ɗebe su yami, ba wai ma suna cikin Hayyacinsu ne hakan ya faru da su ba. Ulqiya saharatu sajidin, suka fada suka yi sujada. Wa Fir'auna suka yi wa sujada? Amanna bi rabbil alamin, mu dai mun yi imani da ubangijin halittu. Wani zai ce kila Fir'auna suke nufi, sai suka sake karfafawa rabbi Musa wa Harun. Mun yi imani da ubangijin nan shine ubangijin Musa da Haruna, muka yarda da shi. To a lokacin ya daɗa harzuka, ce to yanzu kuma abin da za ku man kenan, ashe nan kun ga ba su taɓa haɗuwa da Annabi Musa suka yi taro ba. To a nan ya ce ashe nan interparty ake ce ko me ake ce masa, antifati, ashe nan kuka shirya mun antifati za ku yi man kenan. Inna hadha la makrun makartumuhu fil madinati, wannan wani makirci dama kuka shirya. Eh, saboda ka za ku san waye tsakanin ni da Annabi Musa waye. Amma wanda yake da yaƙini da yadda da Allah da imani, wallahi baya kaduwa. Suka ce a kai abin da ka ga dama. Ya ce musu zan yayyanka ku in tsire ku a jikin dabinai. Suka ce iqdi ma anta qad, kai hukuncin duk abin da ka ga dama. Inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, duk hukuncin da zaka yi iyakacin sa a nan duniya ne. Wallahi duk shugaba ya ji wannan, duk abin da zaka yi na zalunci wallahi iyakacin sa fa a duniyan nan ne. Iyakacin sa zaka gama kai abin da zaka yi a iya duniyan nan. Suka ce masa Fir'auna zaka gama. Ce mu mun yi imani da ubangijin bayan gaskiya ta bayyana mana, saboda ka babu ja da baya, kai duk abin da zaka yi. Muna roƙon Allah ya gafarta mana irin abubuwan da ka ɗora mu a kai. Wannan shine gaskiya. Gwara ku yi baran-baran da mai gidanka da yake sa ka hanya bata a nan duniya akan ka ce wai kai kana gudun wani tuwonka ka ci gaba da haɗa kai wajen zalunci da bashi goyon baya, ranar tashin alkiyama a ganku a ranar. Su sun yi baran-baran da Fir'auna a nan, suka ce kai abin da za ka yi, duk abin da za ka yi iyakacinsa kenan. To kun ga Allah bai kama Fir'auna kawai ba, bayan ga barnar da yake a bayan kasa ya kira kansa shine Allah, kuma ya wulakanta annabin Allah, ce kaskantaccen ne za ku bi wanda bai ma iya magana ba. Da a ce shi annabi ne a cikin suratu Zukhruf.
أم أنا خير من هذا الذي هو مهين
Wala yakadu yubi.
ولولا ألقي عليه أسورة من ذهب.
Aw ja'a ma mala'ikatu muqtarini. Ina ma a ce to da a ce wani matsayi ke da shi, a ce wani waɗansu zinari aka bashi, ko a ce ga mala'iku nan su ne rundunan da suke goya masa baya. Duk irin kalmomi ne na wanda yake son cin mutuncin mutanen kirki da ko yau haka yake.
استخف قومه
Saboda haka almuhim kenan duk abin da ya faru da Fir'auna a nan dama ba kissan Fir'auna ake son a bamu ba. Allah yana son ya gaya wa Banu Isra'ila ne ni'imar da ya musu. To muna ishara ne cewa Allah da ya halakar da Fir'auna a ruwa suna gani. Allah ba wannan ne farkon abin da Fir'auna ya yi ba. Ya kafirce wa Allah, Allah ya yi masa uzuri, ya turo mai wa'azi, ya yi masa wa'azi, ya ja hankalinsa, ya yi masa duk abin da ya masa, amma Fir'auna ya tubure, ya tara rundunansa, ya bi Annabi Musa yana so ya halaka su gaba ɗaya. Amma ya zo a lokacin da wannan nadamarsa bata masa amfani ba. Hatta idza adrakahu al-gharaq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il wa ana min al-muslimin. A yanzu ne za ka yi wannan bayan ka gama duk wani abu. Saboda haka a takaicin takaitawa kenan, saboda mu san cewa Allah ba wai ya halakar da Fir'auna ba tare da me ya tsayar masa da hujjoji, wanda a ko da yaushe haka ya kamata. Karka ci mutuncin mutum, karka zagi mutum, karka yi masa kaza, har sai ka bi hanyoyin da suka dace Wajen tsayar masa da hujja tukunna kafin ka kama shi. Yayi da farko, ka nuna masa ka yi abu kaza ba ka yi hankali. Shi za ke ba da kwairi ko? To kafin ma ka bashi kwairi, ka ja hankalinsa, ka kira shi a ofis ɗinka daga kai sai shi, ce wane, mun lura kana kaza, kana kaza, kana kaza, ka kiyaye. Kaga ka jefa masa shubuha, yana da ginin nan. In ya sake, ka fitar da kwairi cewa to an serving ɗinka fa, saboda ka yi hankali. Bayan zai tuna cewa eh, ka gaya masa. Amma haka kawai ka ba mutum takardan sallama, ka yi masa adalci? Ko da ya cancanci sallama ɗin, ba ka sallaman shi haka. Sai ka bi yadda za ka tsayar masa da hujjan cewa ya yi abin da ya kamata a yi masa ukubar, kuma shi da kansa ya yadda ya yi abin da ya yi. Saboda haka wannan kaɗan daga cikin abubuwan da za su zo mana nan gaba a cikin Alkur'ani na game da hallaka Fir'auna, wanda kamar yadda na ce a nan dama dai kawai Allah yana son ne ya ja hankalin Banu Isra'ila, ya gaya masu ni'imomin da ya musu, su gode masa a kai. To shine sai ya ci gaba daga inda muka tsaya a can. Bayan Fir'aunan ya halaka, sun gani, suna kuma tune da abin da ya musu, ya tseratar da su. Ga Annabi Musa, Annabi Harun na tare da su. Allah ya ce wa Annabi Musa ya je, zai je ya karɓo, zai bashi Attaura. Da ya tafi wajen karɓan Attaura, su kuma suka bijire wa Allah, suka koma bautan ɗan maraki, sun riƙe shi a matsayin shi ne ubangijinsu. Saboda haka Allah ya kama su da wannan laifi na abin da suka yi. Thumma ittakhadhtum al-ijla min ba'di dhalika wa antum zalimun. Allah ce thumma afauna ankum. Duk da abin da kuka yi, Allah ce muka yafe muku. Afa shine abin da muka ɗauko bayani a kansa. Akwai bambanci, kamar yadda na ce, tsakanin al-ghufran wal afu. Shi yasa hadisin da ya tabbata a Sunan Tirmidhi da Aisha take cewa annabin Allah, Allah ya kara mata yadda, take cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya annabin Allah, in Allah ya mani gamdakatar da Lailatul Qadr, wace addu'a ya kamata na yi? Me annabin Allah ya ce mata? Ya ce ki ce, ki roki Allah, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya kai Allah, kai mai yafiya ne, kana son yafiya, ka yafe mini. To shine yafiya, mutum ya maka laifi ka yafe masa, wato ka yafe masa, sa'an nan laifin ka share shi, ka cire takardan a fayil ɗinsa, a ƙone ta, duk bincike ba za a sake ganin wannan takardar ba. Shine yafiya. Amma ka gafarta wa mutum, ba a cire fayil ɗin ba, ba a cire takardar ba, wani abu leak zai iya tashi. Shine gafara. Na gafarta maka, amma me evidence na barnan da kai yana nan an ajiye shi. Any moment za a iya ɗago takardar a dawo da ita. Za ka iya cewa mutum na yafe amma ba zan manta ba, shine gafara. Sai yasa muka kawo hadisin da ya tabbata a Sahihul Bukhari game da Alwahshi, wanda ya kashe baffan annabin Allah Hamza. Shi ya kashe shi a yaƙin Uhud, wanda yana cikin kisan da yawa annabin Allah zafi, ciwo, wanda ana masa laƙabi shi Hamza Asadullahi wa Asadu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin Wahshi shi kuma an masa alkawari ne, Masu gidansa sun ce in ka kashe Hamza za ka samu inci, bawa ne shi. Sai ya zama na target ɗinsa a yaƙin Uhud shine Hamza kawai, kuma ya cimma target, ya kashe Hamza, aka ‘yantar da shi. Shi kuma musulunci yake so, sai ya musulunta. Annabin Allah da ya zo Makka, sai ya zo gurin annabin Allah, ya nemi ya ga annabin Allah. Annabin Allah ya masa izini. Da ya zo, annabin Allah ce, kai ka kashe Hamza? Ce to don Allah karin sake ganin fuskanka, na yafe amma ba zan manta ba. Duk lokacin da na ga fuskanka sai na yi me? Sai na tuna da Hamza. Saboda haka ka yi me? Ka ɓace, kar na sake haɗuwa da kai. Saboda haka wannan gafara ke. To amma yafiya, thumma afauna ankum, muka yafe muku. Allah ya manta ya share wannan duk abubuwan da suka yi. Min ba'd, thumma afauna ankum min ba'di dhalika, ko bayan duk abin da kuka yi na bautan ɗan maraki ɗin nan, muka yafe muku laifin da kuka yi. Dan me?
لعلكم تشكرون.
Kai tashkurun, saboda ku gode wa Allah. Kenan ko mutum ne kai wa laifi, kika yi wa mai gidanki laifi, ya yafe, to an ce abin da ya kamata ka gode, saboda ka nuna cewa lallai ya yi maka. Ki nuna masa cewa ya yi abin da kin yi laifi amma ya yafe miki. Saboda haka godiya yana cikin abin da zai sa wadda ya ɗaga maka kafa zai ji daɗi. Ana fahimtar wannan? Saboda haka Allah ya yafe musu, ya share abin, saboda su gode wa Allah, wanda ashukur dama akan ni'ima ce.
Minti 2.
Shi kuma abin da ake shukur da shi yana da yawa, amma abin da ke sa shukur bai kai abin da yake sa alhamdu ba. Ina ji mun yi wannan bayani a farkon darasinmu na Suratul Fatiha, bambancin tsakanin ashukuru walhamdu. Shi ashukur godiya ne, amma irin ni'imar da Allah ya maka da shi zaka gode. Abin da ake shukur da shi ya fi abin da ake hamdu da shi. Shi alhamdu kawai da me? Da baki ake yin sa. Kuma abin da ake alhamdu akai ya fi faɗi sama da abin da ake shukuru ta sababinsa. Shi a shukuru za ka yi shi da baki, za ka yi shi da aiki. In Allah ya maka lafiya, ka sarrafa lafiyan zuwa neman yardan Allah, wannan ka gode wa Allah. Allah ya maka dukiya, ka sarrafa dukiyar zuwa ga abin da Allah yake so, ka gode wa Allah. Allah ya baka mulki, ka gode wa Allah ta inda zaka gudanar da shi wajen neman yardan Allah. Wannan duk shukur ne. Ba wai ka ci zaɓe ka faɗa ka yi sujudu shukuri an wuce gurin ba. A'a, a gani ami
Ƙasa.
Shine ka gode wa Allah, cewa Allah ya baka wannan, to dama za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, don ka gode wa Allah wannan baiwa da ya maka. Kome haka a shukur. Allah ya baka dama, ka gode wa Allah ta wajen sarrafa wannan abin zuwa ga abin da Allah yake so. Wannan shine shukur. So Allah yake ce ko za ku gode. Ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi wa iyaya farhabu. Saboda ka Allah ya ce musu, na yafe muku duk da abin da kuka yi, na yi haka ne ko za ku gode mini. Ko? Wa id ataina ko?
انتهى الوقت.
To ana nuna man cewa lokaci yayi. Saboda haka za mu dakata akan wannan ayar. In Allah ya yarda, darasi mai zuwa na gaba za mu tashi daga wa id ataina Musa alkitaba wal furqana la'allakum Tahtadun. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji. Allah kuma ya daɗa shiryar da mu shirya na Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.